Ka mai zurfi cikin raina na san ka, to kowa na sani ni na sani kan babu mai shakka. Mutane ko ina da ina suna shaida gare ni haka, akan zo har gari da gari gare na samu zancenka, da duk dai masu ƙaunata saboda na san ka. Idan ma na wuce an ganni an san ga masoyinka, na ajabi da wanda ya zan yana kauce hanyarka, bare su masu yin shakka da masu musun jawabinka. Sa'an nan ga shi dabbobi suna shaida ta aiko ka, damo a gaban mutum da yawa zai ce labbaika labbaika, yana kuma son koyar ladabi a san da ka so mazancanka. A nan ne ma ya shaida babu addini kamar naka. A sadda ka yi kiran bishiya da sauri nan ta zo gunka, tana koyan rubutu duka na yarda da sunanka. Na san raƙumin nan wanda ya tsara zuwa gunka, kana magana da shi jama'a suna da ƙara dubanka. A sadda Rasulu ka yi kiran wata a gaban mutanenka, ya ce kenan da nan ya taho ina kalmar shahadarka. Akwai dubban mutane fal musamman 'yan ƙasar Makka. A wannan lokacin jama'a suke ayyuka da aikinka, da mun san kai kiran rana ta dawo da jawabinka. Akwai mara lafiya dubbai su kwanta su zo gunka, ka kan warkar da su jumla su tashi suna ta beginka. To kai Allah ya bai wa mala'iku ranar Badar taka, mutane sun al'ajabi a san da ka so mayakinka. Akwai ka da tausayi da yawa da ƙauna ga mutanenka, a sadda zo Badar na tsaya na duba wajen tsayawarka. A nan na tsaya na sanya ƙafa na gogode wa aikinka, a nan ne ya kirari ne yawa don girmamawarka. A nan ne har na ce wayyo a ce yaƙin gaban naka. Ina nan duniya sannan hakika sai in san ka. A wannan da Aba Jahalin fa ya kallon masoyinka, gama ya san hakika ba na ƙaunar wanda bai san ka. Tun da ka zo da Ƙur'ani ina aka samu tamkarka, ina aka samu mai jin rabu tamkar irin naka, ina aka samu mai jin tausayin jama'a kamar naka, ina mai gaskiya da yawa da zai kusa ko kwatancinka. A dukkan duniya an yarda ba hikima irin taka, fasaha ko wajen magana shari'a ba irin taka, da adalci gare ka ƙwarai da ƙauna rabu sarkinka. Akwai ka da gargaɗi da yawa, bishara ba irin taka, abin da Ubangiji ya faɗa a nan ka tsaya ga aikinka. Hakika ba ragi kuma ba daɗi mai shaidarka. Irin yaƙin kama mun san kana yi da tsare kanka, gama ba a kashe kowa face an nemi cutarka. Irin aikinka kowa sanin hanyar cikin ranka, kana ta kira mutane ne ka bauta wa ilahinka. Ƙasashen duniya ka je gaban ka da aikinka, ruwa za su yaban maƙiya ka ba sa ka aikinka. Kana ta isar da saƙo ko wani abu an shaidarka, abin da Ubangiji ya faɗa ka bi ka ba shakka, gama ba ka cuci kowa har ka koma gun ilahinka. Sa'an nan kafirai da yawa su sun sha kulla cutarka, waɗansu munafukai da yawa su kan haɗa kai a cuce ka, da dama sai ka sanya sai ka bar su wajen ilahinka. Rasulullahi ai kirkin ka wayo ka itan farka, Ilahi Rabbi ya zaɓe ka tun kafin aiko ka. Sa'an nan annabawa jumlatan sun san ka sun san ka, ta kanka suke biɗar madadi ka samu babu ko shakka. Kana aikin ka ba wai don kuɗi ko don a gaishe ka, kana yi ne kawai don Rabu Allah shi aiko ka. Sani na gode Allah wannan cikin masoyanka. Rasulullahi ne zan ba ka nan shaida ina san ka. Komai inda ba ka Rasulu sun san ga aikinka. Komai inda ba ka Rasulu sun san ga Da dukkanin raina in wafatar mayafinka, hakika na sani raina fa ya yi sanin kai haka. Uwata har ubana ya Rasulallah na baka, da ƴaƴa biyu kan haɗa ta dinna ba ta na baka, hajjin da na zo da sallata Rasulallah na baka, sa'annan har zuwa azumi gaba ɗaya da akwai. Irin ladan da zan samu Rasulallah na baka, gidaje na aljanna a je a rubuta sunanka, a ƙara da abokan naka ni na san a sauranka, nufin ya da ka yarda da su da ban ƙauna na san ka, ka yarda ka nuna ƙaunata ga dukkan masu ƙaunarka, ka yi haka dan isar sadiƙi shi babban abokinka, ka kawo arziki da yawa ƙasar nisa musammanka, ka yi mana maganin maƙiya suna cutar masoyanka, ka sa hairi ya ƙaru garin za ya hana cikin harka, ka sa aikin mu ya Allah kar ya zama cikin harka, ka sanya da musulmi da mu daina tsaya ga aikinka, ka sa fara Muhammadu na ta alheri iyan naka, ka sa mu tsaya bisa alheri ka hawa na hisabinka, na da irin salati na yawaji na tsafanaka.
27 ga watan da saka.